Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji an fara surutu da tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya kai ziyara gidan Sanata Aisha Binani a birnin tarayya Abuja. Idan wannan na farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya kai ziyara gidan Sanata Aisha Dahiru Binani da ke Abuja a ranar Litinin da ta gabata. Wannan ziyarar da Atiku ya kai wa 'yar takarar gwamnan Adamawa inuwan jam'iyyar APC a 2023 ta janyo cece-kuce kan yiwuwar za su haɗa kai domin tunkarar zaɓen 2027. Daily Trust ta ce ziyarar na zuwa ne daidai lokacin da manyan jigajigan adawa ke ƙoƙarin kafa wata sabuwar gamayya domin kifar da gwamnatin APC a zaɓe mai zuwa. Sanata Binani, jigo a APC, na fuskantar barazana a siyasa bayan da babban abokin hamayyarta Malam Nuhu Ribadu ya samu makami mai ba da shawara kan harkokin tsaro. Wannan ya sa ake hasashen cewa tana shirin sake saya takara a 2027 domin ƙoƙarin zama mace ta farko da za ta zama gwamna a Najeriya. A zaɓen 2027, Binani ta samu kuri'u 398,788, yayin da gwamna mai ci Ahmadu Fintiri na PDP ya lashe zaɓe da kuri'u 430,861 bayan kammala tattara kuri'un. Ko da yake Atiku da Binani ba su yi magana ga manema labarai ba bayan ganawar da suka yi, amma hotunan ziyarar sun bazu a shafukan sada zumunta a ranar Talata. Wani na kusa da Atiku Abubakar ya bayyana cewa wannan ziyara ziyara ce ta sada zumunta kawai, amma ya yarda da cewa tana da babbar ma'ana a siyasa. Duk da cewa ana ƙoƙarin ɓoye lamarin, dangantakar Atiku da gwamna Fintiri ta lalace kuma da alama ba za a iya gyara ta ba, in ji shi. A hali yanzu ana ci gaba da sa ido kan yiwuwar haɗin gwiwar Atiku da Binani da kuma tasirin haka a siyasar Adamawa da ƙasa baki ɗaya. Jam'iyyar APC reshen jihar Adamawa dai ta fara ƙoƙarin rarrashe da haɗa kan 'ya'yanta domin tunkarar zaɓen 2027. Wasu manyan kusoshi a APC sun gana Adamawa domin duba abubuwa da ke damunsu da kuma lalubo hanyoyin da za a samu maslaha. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.